Ainihin rushe. Sannan sai hassada. Allah ya ji kan Malam Bakar Gumi. Ana cikin karatu wata rana sai kawo ta kissa akan gadon malami da sauran, sai wani ya ce, to malam, yanzu in ba ka waye? Sai ce, a ba gashi nan kuna da yawa ba? Sai ce, ba ga Tireta ba, ba ga Abubakar Tireta ba? Tun daga ran nan ba a ba Abubakar Tireta ya zauna lafiya ba. Aka saka mishi ƙahon zuƙa, aka ce ɗan Shi'a ne. Nan aka to masallacin Kongo, gidan Harun Danja, a masallacin aka yi taro, aka ce Tireta ɗan Shi'a ne. Tireta ya ce shi ba ɗan Shi'a ba ne. Aka yi, aka yi, ce shi ba ɗan Shi'a ba ne. Sai da Malam Bakar Gumi ya fashe da kuka, ya ce mutum yana ce muku shi ba ɗan Shi'a ba ne, kun ce shi ɗan Shi'a. Idan ya ce shi ɗan Shi'a ne, ya za ku yi da shi? Wallahi mu da mun ɗauka an ka ce kai ɗan Shi'a ne, mutanen mu Izala za su ɗauke ka su kai ka jahannama ne daga nan. Ashe duk barazana ce, da ka ce kai ɗan Shi'a ne kuma gudu za su yi. Dan me lokacin da ake liƙa Shi'a ga sitireta da mutane irinmu, muna cewa mu ba 'yan Shi'a ba ne, sunna muke yi. A wannan lokacin mu mun ɗauka in ya bayyana wane ɗan Shi'an ne, ya shiga uku a hannun mutanen nan. Sai ga su Zakzaky sun fito sun bayyana su 'yan Shi'a ne. Sai kuma muka ji daga cikin dokar da Izala ta saka ma a daina maganar su akan mimbaranta, kar ma a yi maganar su. In ka sake ko da gayyato ka wa'azi aka kai magana, sai su ce a munan ba a magana 'yan Shi'a saboda muna zaune mu da su lafiya, muna zumunci, mukan ba su 'ya'ya su aura ma, mu lafiya lau muke zaune. In baka san haka ba, ni na san haka. Na je wa'azi wani gari, suka yi mini magana irin haka, na ce a'a, na ce billahi lazi ko kanin ubana ne a wurin yake zaunen yana da wata bid'a sai na faɗi. Yau ni zan yi wa'azi sai na sa bakin gilas ma? Akwai wanda nake jin kunya in dubi tsaban idan shi ne in faɗi magana? Ina ruwana da kai? Abin da na san ba a baka mabuɗin wutar jahannama ba, balle na faɗi ka je ka yi fushi ka jefa ni. Saboda wai suna zaune lafiya da yan Shi'a, wai ka ai wa'azi akan Shi'a.